Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani mutum mai suna Sadiq Zubairu bisa zarginsa da kisan abokinsa Bello Bukar Adam, wanda ma'aikacin kamfanin rarraba wutar lantarki na jihar Kano KESCO ne. Sannan kuma ku ji babban kotun tarayya ta ba da belin tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika da 'yarsa Fatima da wasu mutane biyu akan naira miliyan 100 kowannensu. Haka zalika za ku ji kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta sanya ranar fara saurari karar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shigar. Dubunnan 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Jigawa sun sauya sheka zuwa jam'iyyar NNPP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani mutum mai suna Sadiq Zubairu bisa zargin kisan abokinsa Bello Bukar Adam, wadda ma'aikacin kamfanin rarraba wutar lantarki na jihar Kano KESCO ne. Sadiq Zubairu mai shekara 35 da ke zaune a unguwar Hotoro Nasarawa ya shaidawa 'yan sanda yadda shi da wasu da a yanzu an baza komar kama su suka yaudare abokin nasa, suka lakaɗa masa duka har yayi ajalinsa. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar 'yan sanda jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya rabawa manema labarai a ranar Alhamis. SP Kiyawa ya ce a ranar 5 ga watan Mayu ne rundunar 'yan sanda ta samu korafin batan Bello Bukar Adam mai shekara 45, wadda aka ce ya bar gida tun a ranar 4 ga watan Mayu. Sanarwar ta ce a yammacin ranar ce kuma 'yan sanda suka samu rahoton tsintar gawar mutumin wanda aka jefar a kauyen Beci da ke karamar hukumar Kumbotso. Ya ce nan take rundunar 'yan sanda ta tura tawaga ta musamman ƙarƙashin jagorancin DPO na karamar hukumar SP Mustapha Abubakar, inda suka ɗauko gawar zuwa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wadda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. A nan take rundunar 'yan sanda ta kaddamar da bincike tare da kama wani mutum mai suna Sadiq Zubairu mai shekara 35 da ke anguwar Hotoron Arewa bisa zargin aikata laifin. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce lokacin da 'yan sanda ke tuhumar wadda ake zargi, ya amsa cewa ya haɗa baki da wasu mutane biyu wajen fito da Bello, wadda ya kasance abokinsa ne, daga gidansa. Sadiq ya shaidawa 'yan sanda cewa da kansa ya yaudari Bello, inda suka ringa dukansa da sanduna da karafa masu kaifi a kansa da wasu sassan jikinsa har sai da ya mutu. Bayan da ya mutu ne suka sanya shi a buɗin motarsa tare da jefar da gawarsa akan titin Eastern Bypass a daidai kauyen Beci, inda suka gudu da motar kerar Toyota Corolla 2015 da kuma wayar margayin, kamar yadda sanarwar da 'yan sanda ta yi bayani. Kamar yadda sanarwar 'yan sanda ta yi bayani, hakan kuma wadda ake zargi ya shaidawa 'yan sanda cewa dalilin su na aikata hakan shine margayin ya karɓa kuɗi har naira miliyan 3 daga wajensa da nufin zai sama masa aiki, amma sai daga baya ya fahimci cewa margayin ba zai sama masa aikin ba. Kan hakan ne ya haɗa baki da wasu mutum biyu domin kashe shi tare da yin awon gaba da motarsa, ɓoye ta a wani gareji da ke anguwan Hotoro. Kiyawa ya kar da cewa an samu nasarar cafke Sadiq Zubairu ne cikin gaggawa bayan kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya tura tawagar yaki da masu garkuwa da mutane ƙarƙashin jagorancin S Aliyu Muhammad Awal da aka baiwa umarnin cika aikin cikin sa'o'i 24. CP Gumel, wadda ya bayyana takaicinsa dangane da faruwar wannan lamari tare da jajantawa 'yan uwan margayin, ya kuma baiwa jama'ar Kano tabbacin cewa za su ci gaba da jajircewa wajen tsaron lafiya da dukiyar al'umman jihar. Babban kotun tarayya ta ba da belin tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika da 'yarsa Fatima da wasu mutane biyu akan naira miliyan 100 kowannensu. Alkalin kotu da ke zamanta a Abuja, mai shari'a Silvanus Orji, ya ba da umarnin tsare su Hadi Sirika a gidan yari idan ba su cika sharuɗan beli ba. Mai shari'a Orji ya shar'anta wa kowanne daga cikinsu kawo mutumin kirki biyu da za su saya musu, kuma dole ne kowannensu daga cikin mutanen ya kasance ya mallaki gida a Abuja. Kotu ta kuma haramta wa su Hadi fita ƙasar waje ba da izinin kotu ba, sannan ta ɗage saurari shari'ar zuwa 11 da kuma 20 ga watan Yuni 2024. Mai shari'a Silvanus ya sanar da hakan ne bayan an gurfanar da su a safiyar Alhamis kan zargin karkatar da naira biliyan 4.1 daga asusun gwamnati. Hukumar yaki da masu karya tattalin arzikin ƙasa EFCC ta gurfanar da Hadi Sirika tare da 'yarsa da kuma Jalal Hamma da kuma kamfanin Al-Durak Investment. Binciken da EFCC ta gudanar ne ya bankaɗo badakalar kwangilar naira biliyan 4.1 a ma'aikatan sufurin jiragen sama a lokacin jagorancin Hadi Sirika.
Kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta sanya ranar fara saurari karan da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shigar. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ne ya sanar da ranar 28 ga watan Mayu domin fara saurari ƙarar. A rahoton da Daily Trust ta wallafa, shugaban APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kalubalantar korarsa da shugabannin mazaɓar Ganduje ƙarƙashin jagorancin Basiru Nuhu suka yi. Tun fari dai Haladu Gonjo, mai bawa jam'iyyar APC shawara kan shari'a ne ya bayyana koran Ganduje a ranar 15 ga watan Afrilu, hakan kuma wani tsagin jam'iyyar APC ya kori Ganduje a ranar 20 ga watan Afrilu. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nemi kotu da ayyana da korarsa da ɓangarorin biyu a jam'iyyar ta yi a matsayin keta hakinsa na ɗan adam. Ya ce korar da wasu marasa goyon bayansa suka yi ba tare da bashi damar kare kansa ba ba daidai ba ne kuma ya saba doka. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta hannun lauyansa Hadisa Nasir Ahmed ne neman kotu ta soke korarsa da aka yi, kamar yadda Channel TV ta wallafa. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya sanya ranar 28 ga watan Mayu domin fara saurari shari'ar. Dubban 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Jigawa sun sauya sheka zuwa jam'iyyar NNPP, sun nuna rashin amincewarsu da rashin iya mulki da tsare-tsare mara kyau da gwamnati mai ci ke kawowa waɗanda suka ƙara wahala da jama'a suke sha. Jaridan Tribune ta kawo rahoton cewa ɗan takarar gwamna a jihar na jam'iyyar NNPP, Malam Aminu Ibrahim Ringim, shine ya karɓe su a birnin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Aminu Ibrahim ya zargi gwamnatin jihar da ta tarayya da rashin samar da wani tsayayyen shiri wanda zai amfani jama'a duk da kwashe shekara ɗaya akan mulki. Ɗan takarar gwamna ya bayyana cewa gwamnatin shugaba Tinubu bata shirya magance matsalar tattalin arziki da rashin tsaro da ake fama da ita a yanzu a ƙasar nan ba. Da yake magana a madadin masu sauya shekar, Malam Abubakar Lawal Kifi ya bayyana cewa mun ɗauki wannan mataki ne domin damuwar da muke da ita akan halin matsi da ake fama da shi da yaudarar da gwamnatin APC ke yi ta rabon tallafi ga jama'a da yawan tsare-tsare mara kyau da ake bijirowa da su. Muna da kyakkyawan fata da kwarin gwiwa cewa jam'iyyar NNPP za ta kawo sauyi mai kyau idan aka bata dama. Dukkaninmu shaida ne kan shugabanci mai kyau da ake yi a jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Mun yi amanna cewa hakan shine abin da zai faru a ƙasar nan idan Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, sannan Malam Aminu Ibrahim Ringim ya zama gwamnan jihar Jigawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.